Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, kamar yadda kowa ya sani, gobe za a gudanar da babban zaɓe musamman a jihar Kano inda abin ya ɗau zafi. Muna kira ga al'umma kowa ya sa ido, ya zama agent, ya zama sojan kansa, bi ma'ana kar ka cuci wani, kar ka zalunci wani, kar ka tada fitina, kar ka tada rigima, ka nema gurin Ubangiji, ka zaɓi wanda kake so ka zaɓa bisa ga cancanta, ka bar wa Allah sauran shi ke ba da mulki. Amma ka tsaya tsayin daka, ka kare abin da ka zaɓa, ka baiwa jami'an tsaro haɗin kai wajen ba da bayani ga dukkan wanda zai kawo tarzoma. Mu ne 'yan midiya waɗanda muke da akawun kala-kala a social media da za mu yayata abu cikin gaggawa ya je ko'ina. Kiran da muke ga al'umma, duk abin da ka ga ana yi ba na daidai ba, ko rabon wani abu, ko tada hatsaniya, ko wani jami'in tsaro ya zo da son rai ya biya wani ɓangare haɗin kai don a yi zalunci. Kowa iya da waya, in ba waya a hannunka nuna wa abokinka mai Android, ku ɗan yi bidiyo ko yaya ne. Ga lambar wayata nan zan rubuta akan wannan channel ɗin gobe. Gobe zan rubuta lambar wayata akan wannan channel ɗin. Duk abin da kuka gani, duk wani motsi da za ku gani wanda ba ku gamsu da shi ba, to ku ga lambar mu nan, ku turo mana bidiyon da bai wuce minti 3 ba akan WhatsApp, ko ku kira mu nan take za mu kira hukuma mafi kusa da ku. Daga nan har Abuja waya ɗaya za mu buga, za a sanar a kowane polling unit ka ga wani abu yana faruwa na son zuciya ko na son rai, kai tsaye ka gaya mana. Ga lambar waya nan za mu ajiye ta gobe. Yanzu ma ba zan sa lambar ba ne saboda masu kira ita, amma dai gobe za mu sa lambar waya akan wannan channel ɗin. Duk wanda i ga wani abu ba na daidai ba, i bugo waya ya gaya mana ko i mana WhatsApp, ya tura mana bidiyo. Za mu ɗora a babban account ɗinmu na TikTok da babban account ɗinmu na YouTube ɗin nan da duk inda za mu yi posting. Kuma in abu ne da za mu kira waya nan take a wani abu, za ku ga tasirin abun. Kar ku zuba ido wani mutum mara daraja, mara ƙima ya zo. Ku 'yan Kano ne, 'yan Najeriya ne, kuna da 'yanci na ku zaɓi abin da ranku yake so, kuma ba a yadda a tada fitina ko wani abu ba, amma dai kan mutum ya zuba ido wani mutum ya zo ya murɗe masa zaɓe. Kuma a nan nake cewa mutane su gane duk rashin mutuncin mutum, kowane mutum yana yin zaɓe ne tare da 'yan unguwarsu. Kowace polling unit, kowa yana yin zaɓe ne tare da maƙotan da 'yan unguwarsu. Inda kake zuwa ka hau layin zaɓe, mutum uku huɗu in suka zo baƙi, ka san baƙi ne. In baƙi ne wanda ka yarda da su, madalla. In baƙi ne wanda baka yarda da su ba, irin wannan ma ku sanar mana cikin minti kaɗan za ku ga an yi abin da ya dace. Kowane mutum yana yin zaɓe ne da waɗanda ya sani. Shi yasa za ga shugaban ƙasa ya tafi Daura yi zaɓe, gwamna ya tafi ƙauyensa ya zaɓe, kowa ya tafi garinsa ya zaɓe. Kuma dama haka ake yi. Kwankwaso ma a Madobi zai zaɓe. Ni ma zuwa zan garinmu, ƙauyenmu, layin akwatuna ta osis in hau layi in zaɓe. Kowa yana zuwa ya yi zaɓe ne tare da mutanen da ya sani suka san shi. Saboda haka da zarar kun ga wani abu wanda ike ba ku gamsu da shi ba, ko wasu baƙi ko wani abu, dan mun ga labarin cewa har ma an samu wasu Fulani mota guda a Albasu, sojoji sun kama su da makamai. To wannan mutanen marasa daraja, marasa kishi, wanda ba su damu da jinin talakawa ba, ba su damu da a zubar da jinin al'umma akan buƙatarsu ba, a shirye suke da su ɗebo wasu mutane da baƙi da 'yan gida marasa daraja, marasa tunani, jahilai waɗanda aka ɗebo su. Kuna da iyaye, su ma waɗannan da suka sa ku suna da 'ya'ya. Ku baro iyayenku da ƙannenku, wani ma iya da aure, ka baro matanka da matanka da iyayenka. Wani daƙiƙi i baka makami da kuɗi, ka zo ka yi abin da za ka zo ka zubar da wani jini, in ta kama kai a zubar ma da jini ko a kashe ka, ka jawo wa 'ya'yanka da iyalinka saboda baka da basira. Kuma kai tun da kake baka taɓa ganin wanda yake riƙe adda ya je i bangar siyasa an ma kwamishina ko an ma wani appointment ba. Dama kai dangin jahilai ne, kai dangin 'yan baranda ne, dangin 'yan wiwi. Duk wanda kaga ya je ya yi rigima, ya tada hayaniya, an yi sare-sare da shi, za ka samu dama zindiƙin jahili ne wanda ko an ci zaɓe baya cikin wanda ake wa muƙami, shi ma baya neman a yi man muƙami. To kaga duk wanda i wannan ya nuna cewa ba shi da daraja, bai san abin da yake ba, kuma wawa ne shi. Saboda haka in kuka ga wani baƙon fuska ya zo.
Wanda ba ku amince da shi ba, ɗaya biyu, ko ga shige da ficensa ba ku gamsu da shi ba, to kai tsaye ku bugo waya. Ba ma iya lamba ta ba, akwai lambobi da za mu ajiye akan wannan channel ɗin. Kuma gobe duk mutane su bibiyi wannan channel ɗin, duk inda duk wani bayani za ku dinga gani, ko wani guri an turo mana wani abu ko wani abu, duk musamman a jihar Kano za mu, saboda a nan aka shirya rahin arziki da rahin daraja. Amma dai muna fatan jami'an tsaro za su yi aikin su bisa ga amana da cancanta, kuma muna tuna musu cewa su ji tsoron Allah. Duk mutumin da ya yi amfani da muƙaminsa ko kakinsa ko bindigar da aka bashi bisa ga doka, ya yi aiki da ita irin aikin da su Bello Turji suke yi da bindiga mara lasisi, to ya sani wannan yana jawo wa rayuwar shi rahin albarka, yana jawo wa iyalinsa rahin albarka da rahin daraja, kuma ba zai taɓa gama da duniya lafiya ba, kuma alhaki yana jiransa. Kowa ya tsaya ya aikinsa tsakani da Allah. Wannan mutanen da duk za su zo gurinku su sa ku zubar da mutuncinku, ku zubar da mutuncin iyalinku, ba za su ba ku damar da Allah bai ba ku ba. Kuma idan Allah ya hukuncinsa ba a ɗaukaka ƙara. Kotun Allah kotun ƙoli ce. In Allah ya yanke hukunci ba a zuwa kotun gaba. Magana ta riga ta ƙare, ko ka ƙi ko ka so. To saboda haka su 'yan jam'iyyun adawa, ban ambaci ta jam'iyya ba a nan. Kowa in yayi zaɓe kai ya bar gurin. Ka tsaya ka zuba ido ka ga an yi ma adalci, an kai inda aka ce a kai. Kowa in yayi zaɓe ya tsaya a gurin. Ba mu ce ka ɗau makami ko kai rigima ba, amma ka tsaya ka sa ido ka tabbatar ba a zalunce ka ba. Dokar ƙasa ta ba da dama ka hana a zalunce ka. Ina jin a constitution ɗin kowace ƙasa ta duniya an yadda wanda izo zai ƙwatan maka haƙƙinka, ka yi ƙoƙari ko makami ne ka ɗauka don ka hana shi ƙwatar haƙƙinka. Ina jin wannan ba tare da tarzoma kai ba, ba rigima kai ba, kuma baka saɓa dokar ƙasa ba. Kamar mutum ne kana zaune ya zo zai ƙwatan ma dukiyar da kai wahalar tarawa. Ai ina jin idan ka ɗau makami ka kare kanka da wannan dukiyar da zai raba ka da ita, baka yi laifi ba. Don haka kowa ya shirya kare haƙƙinsa kan wani ya ƙwatan mar. Jami'an tsaro za su tsaya su karewa kowa haƙƙinsa, kuma a inda za ya kamata ku taya su aiki za ku taya su. Amma zaɓen gobe ba zaɓe ne na ai zaɓe a bar gurin ba. Kowa in ya zaɓe mu yi haƙuri, ba zai wuce awa 12 ba. An yi zaɓe, wataƙila ma sai ƙarfe 10 za a fara zaɓen. Iyakaci ƙarfe 8 na dare an kai zaɓen daga ƙauyenku zuwa local government, sai ka dawo gida. Sai shekara 4 za a ƙara zaɓe, ba wani abu ne mai wahala ba. Ɗan wannan wunin ka yi haƙuri, kar ka je gida, ko cin abinci kar ka je. Akwai masu sai da gurasa a gurin, ka ci iya wannan ranar, yi haƙuri. Duk wanda i zaɓe ya tsaya ya kare abin da ya zaɓa. Wannan shine abin da muke fatan kowa zai shirya yi. Kuma duk wani bayani da ya shafi zaɓe na rahin arziki ko na arziki, in dai bayani ne sahihi ingantacce, akan wannan channel ɗin za mu kawo shi.